Wannan rana ta yau, ranar da aka samu kenan.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah maɗaukacin sarki da ya kawo mu wannan rana ta kwana 7.
Yau nake son ba da Sarki Abdulrahman ya zama yana hannun.
To sarki dai ya sa wa ɗansa suna Ƙaddafi.
Kuna ji da kyau?
Labulan rufe garin Cuma.
Kama hanya ku je ƙofar fada. Wasu mutane irin namu masu ƙaunar mu.
Sarkin da ba shi ɓanɓarma, 'yan Cuma na
A shirya ta cikin dare auka mu.
Me yasa miki nan ne? Ya na iya da aiki haka me yasa ne cikin
Sannu gimbiya, Allah ya rayawa.
Bari na ce, kun dawo? Sannu. Kai, na ce bari mana au. Lafiya ne. Na gajiya. Me ka
Wato mama, wannan mata da yake gani. Wannan boyar Allah na tsinto ta a daji. A lokacin da muke fagen farauta. Ga dukkan alamu a lokacin 'yan ta'adda ne suke neman su halaka ta.
Sarki. Har da ɗan jinjiri. Baiwar Allah. Sannu. To, da na kuka zauna? Zauna.
To, bari da shi ne masallaci.
A, ba za ka ci ɗan ɗumamen ba, na ɗumama ga can.
Ba kuma mama, sai mun saboda lokaci.
Sai kun dawo?
Insha Allah.
To, Allah ya maka albarka. Ai haka ake so. Allahu akbar. Sannu. Kwanta da hankalinki. Share hawaye. Kin ga wannan yaro? Goje? Imani ne da shi. Yanzu wannan ɗan jinjiri, Allah sarki, mace ce. Gaddafi. Allahu akbar. Gaddafi. Oh, Allah ya raya. Allah ya raya. Yi haƙuri. Kwanta da hankalinki. Kin ga yaron nan ba shi da wata sana'a sai harbi, sai kuma ƙira da ya gada.
Da shi muke ci muke sha, insha Allahu har duk abin da zan kai maka za ki kai. Kin ji ko?
Shi kashe shi aka yi.
Kashe shi. Allahu akbar. Yi haƙuri. Allah ya raya shi. Haka dai. Kana ji? Abin da isa na ce ka zo. Shawara ce. Kuma alheri ne. Wai shin wannan yarinya da Allah isa ta faɗo hannunka ka cece ta daga halaka, Allah ya cece ta ka cece ta, me zai hana?
In dai na fahimci abin da yake nufi kuma.
Kaga dai ta gama ta kabarta ko kuma tunda ta zo gidan nan hankalinta ya kwanta.
Mama, ai haka?
Me zai hana?
Haba umma, ni tunanin da nake to in ta ce ba ta so umma.
Ai ba abin da zai hana ta yadda, amma dai zan mata magana.
To amma ni abin da nake dubawa umma. Ba mamaki yanzu kika neme ta da maganar ta nuna ta yarda, bayan kuma ba ta so, tunanin cewa tana ƙarƙashin mu.
A'a, ai ba matsawa aure. Ai yanda nake da yarinyar nan kam, ai ba matsawa. Amma za mu yi magana, kwantar da hankalinka.
To amma dai ina ganin kada matsanta umma.
A'a, ba za mu matsanta mata ba. Zan tambaye ta cikin lumana. Kuma duk mutumin da ya ƙi ka ai ya ƙi ni.
Gaskiya ne.
A'a.
To zaɓi na Allah ya taimake ni.
A'a, ai abu dai kwantar da hankalinka. Yawwa. Shi ne magana, shi ne abin da yasa na ce bari in kirawo ka. Ka zauna haka ba mace, ita ma ba miji.
Ya baka lafiya.
Amin.
Na ce ba.
Allah ya sauke.
Na tafi na barje.
Bari ya tafi farauta tun da safe.
Idan kai Allah zai baka lafiya.
Amin.
Kuma maganar da ka faɗa insha Allah zai yi amfani da shi.
Gaddafi, yanda Barde ya sa hankalinsa a farauta, kai ma ka sa hankalinka kan wannan irin. Ka ji ko? Allah zai taimake ka.
Mama.
Na.
Da Allah ne kan nemi ki. Ki mun gafara.
Ba abin da kai mun. Ba laifin da kai mun. Na yafe ka duniyar lahira. Ya aka yi tafiya za ka yi ne?
Da baka dubu da lafiya.
La ilaha illallah.
Mai gida.
Muhammadu Rasulullah sallallahu
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Gyara kin. Gyara kin da kyau. Sarki mai adalci.
Ai kurum.
Wasili.
Allah ya taimaki sarki.
Sai a yi izini da sarkin dogarai ya shigo mu da baƙonmu.
Allah ya taimaki sarki. Sarki dogari. A je a shigo da bako.
Allah ya taimaki waziri.
Waziri, ba a mana bayanin abin da ya samu Majasiddi.
Ai ranka ya daɗe, jawabin da ya dogo ne.
Waziri, ina muka samu bako mai layu?
Kai, ɗan mai layu, daga ina kake?
Ka tuna alkawarinmu da kai yau shekara 27 da suka wuce, ni ne Babale.
Kai, a tausasa murya, a tausasa murya, a gyara zama.
Ka tuna alkawarin da muka yi da kai yau shekara 27 da suka wuce, ni ne Babale, ɗan gidan Boka Kuje.
Waziri.
Allah ya taimaki sarki.
Ka gaya wa Babale za a kai shi masauki.
Sarkin dogari, a kai bako masaukin baki don sarki zai kai shi.
Godiya yake.
Gyara kimtsi da kyau.
Godiya yake.
Tara dai ɗan gidan boka.
Gyara kimtsi da kyau.
Ai kai kakarka ta yanke saƙa ai.
Gyara kimtsi da kyau. Gyara kimtsi da kyau.
Gaisuwa nake.
An gaishe ki baiwa.
An gaishe ka.
Gaishe ki baiwa. To, ke ina za ki je?
Ka sake mu wannan baƙon.
A fura ya samu?
Shi ne.
An sa zuma?
An sa.
Kin tabbatar?
An sa.
To ka an fushe ki.
Godiya nake.
Eh, je ki.
Godiya nake.
Ba komai.
Godiya nake.
Ranka daɗe.
Wasiri.
Ranka daɗe.
Abincin wannan shi ne.
Ranka daɗe, abincin ne.
Fura aka samu?
Fura aka samu, ranka daɗe.
Wasiri.
Ranka daɗe.
Wannan ibilishin yaro shi kaɗai ya riƙe mani. Ka san da cewa na manta da shi gaba ɗaya. Duk irin abubuwan da muka yi wuce, wallahi na manta da shi ɗani. Ka ga zaman shi a duniya, na rantse da Allah ba zai sa hankali na kwanta ba. Gaskiya zai ta mun gaskiya ne, kaga na ga maka komai. Wannan karan duk yadda za ka yi a sa wannan abun a gama da shi.
Ka manta ne? Ai kai gawo ne, ranka daɗe, ba a hawan ka tare shi.
Wasiri.
Allah ya taimaki ranka daɗe.
A san yadda za a yi a sa wannan abun a bashe shi idan akan ta samu.
Ranka daɗe, ranka daɗe. Ai ba kokowa da makamin kare bayan labai ko an ka da shi sai ya wari.
Yawwa, ka san mun haɗu da ba baiwa ne. Eh, da ita za ta kawo ma. To shi ne sai na tambaya, na ce kin sa zuma a wannan furar? Ta ce ba ta sa ba. Na ce a na ce maza kawo aje sa zuma.
Ni gwanin zuma.
Yawwa, to wannan furar kai ƙoƙari ka shanye ta daga kaji ko? Yawwa, ka san a gidan sarauta ba a rage abinci ko ka ƙoshi ka zuba aljihunka. Eh, kuma in akwai abin da kake buƙata kai magana. Yawwa, yawwa, sai da safe.
Alaikum. A'a. Ba sha?
Yanzu ne zan sha.
To, ka zo ka same ni a fada ne. Na zo. To Allah ya haƙuri. Ka gani? Wannan kuma da aka maka ba za mu ji daɗi ba a irin yadda muka zauna da kai da mahaifinka. Idan aka ce ba a ci abincin mu ba, to hankalin mu zai kwanta ba. Alƙawarin kuwa ƙara kuma ma da ka zo wurina ka tuna mani. Wallahi tuna min da kai na ci daɗi. Duk mutum da bai cika alƙawari ba, ƙarshen sa ba zai yi kyau ba. Ka gane? Na gode. Na gode. Ka gane? To amma ka ci abinci. Ka ci abinci. Ka ci abinci. Eh. Ci mana. Rai ya Wannan magana da kake, wallahi rayuwarmu yana cikin raurawa, ba cikin jikinmu yake ba. In dai wannan hatsabibin yaro ba a same shi ba, ya shigo a cikin gida ya gama kuma duk dabarar da za a yi a nan ya kamata a yi miki, amma a ce ya kama hanya ya fita a cikin gidan nan, duk wanda suke cikin gidan nan ba wanda Allah ya sa ya ga yaron nan ya danke mana shi ya kamo shi.
To ranka daɗe, yaron nan rai ne da shi irin wannan haɗi da aka yi.
Bai sha ba.
Bai sha ba.
Waziri, bai sha ba.
Subhanallah.
Bai sha ba waziri. Waziri, dan ya rage mana yanzu. Tashi za ka yi da kanka waziri. Ka Ɗibi duk wani saurayi da yake ana ganin cewa fitacce ne shi, iri ne shi, wanda babu wani abu da ke neman shi. Waziri, ba na so ina maka magana kana mun tari. Wallahi wallahi sai ka je. Kuma da kai za a da kai da yaran za ku tafi. Ku je ƙauyen su. Ka same shi. Ba ma shi ba. Tun daga kan kaza, akuya, tunkiya. Duk abin da ku gani ya zama da cewa baya tukunya. Ba wani a hau waziri dukunin ka kaji.
Na ji ranka.
Shaida za ku zo da shi guda ɗaya ta. Wanda zan san ce ya mutu. Ku yanko mana wani sashi na jikin shi. Ko kansa ka sa wani cikin buhu. Ka kawo mana kanshi an gani. Ido na idonsa. Hankali na zai kwanta, na san rayuwa na da hankali. Waziri, fita.
Sarki.
Ka tattara duk abin da kake so. Ka ci a ɗiba a cikin baitul mali. Ku kama hanya ku tafi.
Sarki. Ai ba wannan yaro ba. Duk wani wanda ya kwana ya tashi a cikin ƙauyen garin Gulu ya tashi daga aiki.
Waziri, kar ku taɓa ƴan Gulu. Waziri! Ya kai, ya kai kai, ya kai waziri.
Garkuwar cikin garin Cuma, labulen rufe garin Cuma, sarki gaban mazan fama, ado da ake wa ɓamɓarma, sarkin da ba shi ɓamɓarma, 'yan Cuma na da alfarma, gwargwadon iya wajen gwamma, sannu gimbiya, Allah ya rayawa. 'Yan Cuma